A yanzu an sako ƙasashen AES a gaba, Nijar, Mali, Burkina Faso, saboda waɗannan shugabanni na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, cewa da Tchiani, Assimi Goita, Ibrahim Traore, sun tsaya kai da fata domin cewar sai sun kwaci 'yancin ƙasarsu, sun mai da ƙasarsu mai cikakken iko da 'yanci, bi ma'ana wato su kauda ƙasashen nasu daga hannun Turawa. Wannan kusan shine musabbabin abin da a yanzu ya sanya ƙasashen nan na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, suke fuskantar wasu abubuwa na matsin lamba, kama daga rashin tsaro na 'yan ta'adda da ake haddasa musu, wanda tun bayan korar Faransa suka yi hannun riga da ƙasar Faransa, abubuwa da dama suke faruwa. Waɗannan shugabanni na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, tabbas sun cancanci a jinjina musu saboda irin yadda tsarin ƙasashen yake, amma a yanzu sun sauya tsarin yadda ƙasashen yake zuwa hanya da turba ta ci gaba. Kamar yadda muka sani, da waɗannan ƙasashe ba su da iko a karan kankin kansu, Faransa ce ke da iko da komai nasu, kama daga arzikin ƙasar, tasarrafin kuɗaɗensu, komai a hannun Faransa yake. Amma tun bayan zuwan sojojin nan na wato Nijar, Mali, Burkina Faso, Tchiani, Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore, suka tsaya kai da fata wajen cewar arzikin ƙasarsu na 'yan ƙasarsu ne, ba na wata ƙasa ba ne. Kowa ya sani irin yadda wato ƙasar Nijar take da arzikin sinadarin uranium, amma haka Nijar tana ji tana gani tsawon shekaru masu yawa Faransa take kwashe wannan uranium da sauran arziki na ƙasar ba tare da tana amfanar da Nijar komai ba. Kuma hasali ma a faɗin Afirka aka ringa yi wa Nijar kallon lakabi da cewar ƙasa ce mai talauci a Afirka, wanda kuma idan za a bi abin da yake na sahihin zahiri, ƙasar nan ta Nijar ƙasa ce mai arzikin da bai kamata ma a ce wai ana mata kallon talauci ba. To ta yaya aka yi haka? Saboda cewar Faransa ta hana Nijar rawan gaban hantsi, ko mu ce ta hana AES gaba ɗaya rawar gaban hantsi. Sai da waɗannan sojoji suka tsaya kai da fata suka ga cewar sun kori Faransa daga cikin ƙasashensu. Kamar yadda take wakana, 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso sun gano 'yancin kankin kansu saboda zuwan waɗannan sojoji. A lokaci guda ma waɗannan 'yan ƙasashe na AES magana ma suke ba sa so dimokuraɗiyya ta dawo cikin ƙasarsu. Saboda me? Saboda yanda suka ga waɗannan dakarun sojoji nasu su ne masu aiki tukuru, duk da cewa a yanzu ana haddasa 'yan ta'adda a cikin ƙasashen na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, amma duk da haka waɗannan sojoji suna ƙoƙari wajen magance abin da ke wakana. Kamar yadda wato take a bayyane, ana ƙoƙarin wannan ƙasashe na AES sai an ruguza waɗannan ƙasashe. Shi ya sanya ma ake ta yunƙuri na a sake yi musu juyin mulki, a kifar da gwamnatocin waɗannan ƙasashe, duk da cewa wato sojojin ƙasar, 'yan ƙasar sun aminta da su. Kamar yadda aka gani a cikin wannan wata da ya gabata, a ƙarshen watan nan, makon da ya gabata, wato kamar yadda muka gani a ƙasar Mali an yi babban gankuwa, wato na cewar sojojin ƙasar an so a kifar da gwamnatin Assimi Goita, inda suwaye suka yi wannan abu? Waɗannan 'yan ta'adda, rukunin JNIM masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma rukunin ƙungiyar nan ta FLA, duka suka yi gankuwa, 'yan ta'adda dubunnai suka wato tunkari ƙasar ta Mali, inda sun kai hare-hare a Bamako, babban birnin, da kuma sauran manya-manyan sassa da dama a ƙasar Mali, wanda wannan al'amari tabbas ya girgiza ƙasar Mali. Haka zalika abin ya yi sanadiyar mutuwar wato Sadio Kamara, ministan tsaron ƙasar. Wannan al'amari da ya faru abu ne da kana gani kai ka san akwai wani babban shiryayyen al'amari a cikinsa, amma cikin ikon Allah da sojojin fama na ƙasar wato Malin suka tashi da kuma na Rasha aka daƙile wannan al'amari. Haka zalika idan muka koma kan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, an mai yunkurin juyin mulki kusan so 19 koma 20, wanda tun hawansa mulkin ake ta ƙoƙari sai an kifar da gwamnatinsa. Dudai me yasa so ake sai an kifar da tafiyan nan ta AES, Nijar, Mali, Burkina Faso? Kuma haka zalika shi kansa Janar Darme Abdurrahman Chanin shi ma ana kitsa abubuwa da dama a kansa. Waɗannan shugabanni guda uku, Tchiani, Assimi Goita, Ibrahim Traore, Ana shirya musu abubuwa da dama. Me yasa ake shirya waɗannan shugabanni na AES wannan al'amari? Ba komai bane illa kawai don sun tsaya kai da fata wajen cewar arzikin ƙasarsu na 'yan ƙasarsu ne, babu wata ƙasa da za ta zo ta ringa kwashe masu tattalin arzikinsu tana tafiya da shi ƙasarta. Don haka ya kamata mutanen AES ku ƙara kama wa waɗannan shugabanni wajen tabbatuwar ci gaban wannan ƙasa taku, domin waɗannan shugabanni sun tsaya kai da fata ne domin tabbatar ci gabanku, komai ya samu yanda ya kamata. Don haka sai kun kama duka, ku tsaya kai da fata wajen dafawa wajen tafiyar wannan ƙasa ta tafi akan tsari, kamar yadda waɗannan shugabanni suke ƙoƙarin tabbatar da ci gaba, ku samu numfashi na 'yanci a ƙasarku. Da abubuwan da suke faruwa, ya kamata ku ci gaba da addu'o'i tare da kamawa ƙasarku. AES, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara kare waɗannan shugabanni gaba ɗaya na AES, Tchiani, Assimi Goita, Ibrahim Traore, duk ƙasashenmu na musulunci muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mana su baki ɗaya. Duk wasu ƙasashenmu da ake fitintunu da rigingimu iri-iri, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yi mana maganin al'amarin. To masu saurare, ina 'yan AES, me za ku ce? Wace jinjina za ku yi waɗannan shugabanni naku? Mun gode.